Maganan ilimin hadisi. Da ka tsaya a wa'azinka na batsa, Abdallah Gadon Ƙaya, da ya fi maka kwanciyar hankali.
Matashin malami Sheikh Mustapha Mai Barota ya aika wani saƙo ga malamin nan na Kano, wato Abdallah Gadon Ƙaya, tare da Sheikh Ahmad Guruntum. Sheikh Mustapha Mai Barota ya ce sai malaman tsayawa suka yi a iya wa'azinsu na mata da ya fi musu sauƙi fiye da su shigo fagen malamai, inda ya aika musu da wasu saƙonni kamar haka.
Kuka tsoma baki bayan Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Abdallah Gadon Ƙaya mai wa'azin batsa, ka tabbata cewa za mu maka tumbur kuma za mu maka wanwar. Abin da yasa yanzu muka ɗan ɗaga ƙafa saboda ana cikin wata ne na azumi. Wata ne da wa inimru umshata maka wa ayyaraka bi amrin laysa fika fala tu'ayyirhu bi amrin huwa fihi wa da'u yakunu wa baluhu alaihi wa ajruhu laka wala tasubbanna ahadan. Wata ne wanda idan mutum ya zage ka, ya aibata ka da al'amarin da baka yi, kai kar ka aibata shi da al'amarin da yake, ka ƙyale shi. Bala'insa zai kasance a gare shi, ladansa zai kasance a gare ka. Annabi ya ce wala tasubbanna ahadan, kar ka zage kowa. Amma tunda kun shigo fagen da mu mun san ba ku da ilimi akai, Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, duk abin da baka da ilimi kar ka sanya baki. Amma tunda Abdallah Gadon Ƙaya, ɗan daudin malamai, mai wa'azi na TikTok, mai wa'azin batsa, ka sako baki a wannan ɓangaren, to insha Allah Allah ya kai mu ayi sallah lafiya. Za mu dawo da kadiyan nan sabuwa, mu buɗe littattafai na malamai, mu buɗe maganganun malamai akan wannan kadiya ta kabarul ahadi da ainihin abin da ya shafi hadisi sahihi, hadisi hasani, hadisi kabarul ahadi, zanniyi subuti da qat'i subut. Za mu zo mu yi magana filla filla, mu tabbatar da duniya cewa wallahi tallahi katsalan nan kuka yi shigo abin da babu ruwan. Lalle lalle muna shaida maka a ɗan daudin malamai wanda ake kiran shi Abdallah Gadon Ƙaya, da ka tsaya a wa'azin batsanka waɗanda ya fi maka alheri. Sai kai kuma Guruntu, wanda kai ba asalin ka fa Guruntu fa dan club ne. Da kanka kai bayani baka zai da cire ɗan kunna ba. Da ɗan kunna kake sawa kake tafiya club, kake zuwa wajen party, kake zuwa holewarka. To yanzu mutumin da yake harkan club, mutumin da yake harkan party, mutumin da bai daɗe da cire ɗan kunna a ainihin kunnen shi ba, ina zai zo ya shigo maganan ilimin hadisi? Wallahi al'azim, kai ma Guruntu, wallahi ba dai ka bar gemu ana tunanin kaman ko kai malami bane, ka bar gemu kana yaudaran mutane da wannan gemun. Kai ma da ka tsaya kana ainihin wa'azinka na TikTok, wa'azinka na mata, an fahimta, da ya fi kwanciyar hankali. Wannan gemun naka da ka tara ba komai akan shi wallahi, sai bauta da jahilci.